Gabda da Baɗiya ne zaune a falo suna kallo. Hafsa ta fito daga uwar ɗaki tana sanye da dogon hijabi. Sau ɗaya ya kalle ta ya ɗauke kansa. "Zan fita," ta faɗa tana kallon sa. "Allah ya kiyaye," cewar Gabdo ba tare da ya kalle ta ba. Ranta duk a ɓace ta fice daga falon. Baɗi ya ce ta kalle shi ta ce, "Amma Gabda, sai nake ganin kamar baka kyautawa Anta Hafsatu. Me ya faru?" "Ba komai," ta faɗa tana sauke idanunta daga kallonsa ganin ya haɗa fuska. Hafsa na fita gida ta wuce. A falo ta tarar da Aisha tare da Mam. Cilli da takalmin kafafunta, ta cire hijabin jikinta tana fashewa da kuka bayan ta yi wa kanta mazauni akan kujera. "Ya sake ki?" cewar Aisha tana kallonta. "Ai wallahi ni daɗi na ji, ke ma kamar mayya, ga ɗan sanato da ke ƙaunar ki, kika mayance kirikiri kamar kika mayance wa fakiri kamar Gabdo, talaka wanda da arziki ubanki yayi arzikin, talaka wanda da arzikin ubanki yayi arzikin. Sai ki shiga ɗaki, ai yafi miki dama da wannan gantalallen auren naku," cewar Mom tana kallon ta. Ta baki Aisha ta ce, Ni wallahi ban ga abin da ta gani jikinsa ba, ta nace sai shi. Ke ma dai ita kya faɗa sosai." Suka kara mata bakin ciki. Ta yi da sanin zuwa ma bata ce da kowa komai ba, ta tashi ta wuce ɗakin ta. Ke dai karki wawancin da ayarki tai wa tabɗin can, Allah ya kiyaye ma. Ai na baki labarin Yazid, to insha Allah sai na aure shi. Zan ce wa dad zan koma karatu ai. Kai Mom ta kaɗa kafin ta ce, "Amma bakin ce yana da aure ba?" "Eh, yana da, amma it's past tense now saboda tun 3 years back suka rabu da matar. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi." "Da amin," Aisha ta amsa tana wani blushing. Knocking ɗin ƙofar akai duk da cewa a buɗe take. "Waye?" Aisha ta fara tana kallon direction ɗin ƙofar. Rukayya ce ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Ware ido Aisha ta tana faɗin, "Saukar yaushe?" Rukayya bata ce komai ba sai murmushin da take yi. Har ƙasa ta tsugunna ta gaida Mom, sannan ta zauna a kujera. "Yaushe kuka dawo?" cewar Mom tana kallon ta. "Kwana 3 kenan, Mom." "Masha Allah, an sha zaman Sudan, ya kuma shirin bikin?" Sun kuyar da kai Rukayya ta tana murmushi. Ita ma Mom ɗin murmushi ta tana faɗin, "To Allah ya sanya alkhairi." "Da amin," ta amsa. Tashi Mom ta ba su waje. Kicin Aisha ta nufa ta kawo mata abin taɓawa, sannan ta kalle ta ce, "Kin yi wani fresh." Dariya Rukayya ta yi kafin kuma ta ce, "Ke kin san kuwa an yi kidnapping ɗin Yidi?" Ta baki Aisha ta yi kafin ta ce, "Na sani, na gani shekaran jiya a waya. Allah ya bayyana ta." "That is what not the case, Aisha. They have found her. Abdul is the culprit, kuma an harbi Yazid, yana ICU, kuma is hard ya tashi." Dafa ƙirji Aisha ta ce, "Uban waye ya faɗa miki?" "A Opera News na karanta jiya da daddare." Bata ce da Rukayya komai ba, ta fara duba wayarta. Rockstar Yazid is died. Contact ɗin da ta fara gani lokacin da ta hau Opera News, ga hoton Yazid sanye da suit amma ya riƙe top ɗin da hannunsa. "Ƙarya ne," ta faɗa tana shiga cikin news ɗin. Jimami kawai take ganin wasu kuma na ƙaryatawa. Fita ta da sauri ta shiga Instagram page ɗinsa. Rabansa da online batun kwana 2, kuma babu wani latest post. Abokan sana'arsa ta dinga bi amma babu wanda ta ga posting wani abu akan mutuwar Yazid da ake posting a net. Hakan ya dan kwantar mata da hankali. Rukayya sai dai kallon ta take ganin yadda ta ruɗe kamar wadda aka sanar da ita uwarta ta mutu. England. Buɗe idanunta ta da sauri, dan lokaci ɗaya komai ya dawo brain ɗinta. Yusuf da ke gefen ta ya saurin tasowa ganin ta ta zabura za ta miƙe tsaye. Rike ta yana faɗin, "Ya isa." Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Ya harbi Yazid." Bata iya karasawa ba sakamakon suma da ta. Nurse ya kira aka duba ta. Fitowa ya daga ɗakin zuwa ICU. In dai Yazid bai farfado ba a cikin daren nan yau ba, in dai Yazid bai farfado a cikin daren nan ba yau ba likita daren ba yau, likita ya shaida masa zai iya mutuwa. O baya shiga coma. Runsa idanunsa ya kaɗan yana jimamin yadda zai sanar da Muktar wannan lamarin. Ya fi kowa sanin irin bond ɗin da ke tsakaninsa da Yazid. Akan kujera ya zauna yana tunanin yadda zai bullo wa lamarin. Da ƙyar ACP ya lallaba Yusuf suka tafi gida don ba a jinya a asibitin. A zaune ya tayar da Nusaiba, sai baza ido take yi don ta gani ba daɗewa. "Da gaske Yazid ɗin ya rasu?" ta faɗa tana tasowa. Sai da ya zauna sannan ya ce, "Shafi faɗi, shafi shafe faɗi ne kawai." Ajiyar zuciya ta sauke a fili kafin kuma ta ce, "Duk saboda waccan butulun ya shiga wannan halin, yanzu idan ya mutu ya Muktar zai ji?" Bai ce mata komai ba, ya tashi ya wuce ɗaki. Washe gari da safe suka shirya shi da Nusu zuwa asibiti. Sosai press suka cika wajen don labarin mutuwar Yazid kawai ake yadawa ba ji ba gani. Babu tambayar.
Babu tambayar da ya tsaya amsawa suka shiga asibitin. Doctors ya gani cike wajen Yazid. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Ya karasa da sauri amma aka hana shi shiga. A zaune ya hango Yidi, hannunta sai bleeding yake, har yayi staining din blue dress ɗin da ke jikinta. Karasawa yana riko hannunta ya ce, "Me yasa kika baro ɗakin ki?" Bata kai ga yi masa magana ba sai wani doctor ya fito yana faɗin, "Waye brother, waye brother ɗin Ummi?" Da sauri Yidi ta tashi tana nufar likitan. Bin bayanta Yusuf ya yana riko hannunta yana danna inda jinin ke fita. "Okay, ku shiga ciki," cewar likita yana kallon su. Da sauri ya wabce hannunta ciki na Yusuf. Likitocin ciki duk sun fito, kowanne fuska babu daɗi. Oxygen ɗin da ke hancin sai ya cire yana kallon ta a wahalce. Yusuf kam kasa karasawa idan bai san da wani ido zai kalli Yazid ɗin ba. Abdul is so heartless. Rungume shi tai daga kwancen yana fashewa da kuka mai ƙarfi. "Ummu," ya kira sunanta cikin ƙarfin hali. Dagowa ta tana riko fuskarsa, hawaye na sintiri a idanunta. Tace ya ce dan Allah, tace, "Dan Allah ka tashi." Kasa magana yayi, his heart is acting elect. Sake rungume shi tai tana sakin kuka mai ɗaci. "Ummu, ɗaga shi," Yusuf ya faɗa yana ƙarasowa. Kin ɗaga shi tai sai ƙarfin kuka da ta ƙara. Kakkauran jini ne ya fara fitowa daga hancin Yazid. Domin jinin ta ji a wuyanta. Da sauri ta ɗaga shi tana kallon sa. Murmushi ya sakar mata yana shafo gefen fuskar ta da ƙyar. Hannunta ta riko tana girgiza kanta, hawayen da majina duk sun wanke mata fuskar ta. Da sauri Yusuf ya fita don kiran likita. Hannunsa kawai take murzawa tana kallon sa tace, "Dan Allah Yazid, kar ka min haka, ina ƙaunar ka wallahi. Dan Allah kar ka tafi ka bar ni, mutuwa zan yi, mutuwa zan yi." Tari ya fara yi, jini na fitowa mai kauri. Yusuf ne ya janye ta daga jikinsa lokacin da doctors suka zo kansa. Ihu ta saka tana kiran sunansa da ƙarfi. Ƙoƙarin ƙwace kanta take daga hannun Yusuf, sai da ya riƙe ta sosai, amma hakan bai hana ta ƙoƙarin kuɓuta ba. Sai kuka take tana kiran sunan Yazid da idanunsa suke kanta har yanzu, har Yusuf ya fitar da ita daga ɗakin. Kallon baby girl ɗin da ke hannunsa kawai yake, amma he is lost, kwata-kwata hankalinsa baya kanta. Ajiyar zuciya Rabi ta sauke tana karɓar jaririyar ta ce, "Ka tafi England, hankalinka zai fi kwanciya, ni sai Umma ta zo ta zauna da ni." Ganin yayi mata shiru ya saka ta bashi numfashi ya sauke. Ganin yayi mata shiru ya saka ta taba shi. Numfashi ya sauke yana ƙoƙarin gyara bebin da yayi tunanin har lokacin tana hannunsa. Ganin ba komai ya saka shi kallon Rabi da ita ba shi take kallo. "Ka tafi England, hankalinka zai fi kwanciya." Kada mata kai yayi dan by now ya tabbatar da it is not okay, jikinsa ya bashi. Bayan kwana 3 tun saukarsa a garin ya ji zuciyarsa na tsinkewa. Taxi ya tsara zuwa mansion ɗin Yazid. Tun daga wajen gidan ya san Yazid baya ciki, dan ba a kulle main gate na gidan, amma yanzu main gate ɗin a kulle yake. Kasa karasawa ya kuma tarar taxi zuwa gidan Yusuf. Motoci ya gani sosai a wajen gidan, da ƙyar ya iya jan jiki zuwa cikin gidan. Fararen fata sun fi yawa a kamfan ɗin gidan, sai gaisa ake, wasu kuma na fita ga press. Zuciyar Modibba ta gama tsinkewa, jan kafa kawai yake har ya karasa cikin falon. Ihun Yidi ne kawai yake masa marhaban. Ihu take sosai tana kiran sunan Yazid, tana sanye da hijabi har ƙasa. Yusuf ne ya riƙe ta ganin kamar ma bata cikin hankalinta. Jakar hannunsa ce ta faɗi lokacin da ya sauke ido akan abin da ke kwance rufe cikin farin yadi. Dubansa ne ya dawo gare shi. Yidi na ganin sa ta nufe shi da sauri tana jijjiga shi ta ce, "Wallahi bai mutu ba. Yazid bai taba iya tafiya, Yazid bai taba iya tafiya ya bar ni ba. Dan Allah ka faɗa masa ya tashi, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Dan Allah." Jijjiga shi take sosai. Abokin aikin Yusuf ne ya bambare ta daga jikin Modibba yana faɗin, "Sai ba ku shiga ɗaki." Ba musu ta kamo Yidi da take tirje-tirje suka wuce ɗaki. Kasa motsawa Modibba ya dan gaba ɗaya komai ya ɗauke masa. Kalaman Yidi suka ƙara tabbatar masa da cewa ɗan uwansa ya rasu. One and only brother ɗinsa, his happiness. Rike shi Yusuf ya cikin mugun dauriya ya kalli Yusuf ya ce, "What happened to him?" Shiru Yusuf ya dan bai da courage ɗin faɗa masa abin da ya faru. Ƙarasawa ya inda gawar Yazid ke kwance, farin yadin da aka rufe shi da shi din duk jini. Buɗe farin yadin ya yana kallon sa kamar wanda aka jefo. Haka Yidi ta fito da gudu har ta yi hanyar waje, sai ta dawo ta nufi inda gawar Yazid din yake. Nusaiba za ta riko ta, Yusuf ya hana ta. Dawo da fuskar sa tana shafa lallausan gashin kansa ta ce, "Dan Allah ka tashi, ka tashi, wallahi ba zan taba iya rayuwa babu kai ba." Ni da gashi take amma jikinsa gaba ɗaya ya saki. Kamun ta rungume gum ta rungume.
Kamin ta rungume su a jikinta tana ajiyar zuciya mai ƙarfi. Idanun Modibbo sun yi jajir, zuciyarsa ta yi wani dum. Cikin ƙarfin hali irin na maza mazan gaske ya kalli Idi ya ce, "Ya isa haka, sake shi, he is gone." Kai ta girgiza da sauri ta ce, "Ba zai taɓa bari na ba. Ina so na faɗa masa ina son sa. Dan Allah kar ku ce mu ya mutu." Tasowa Modibbo yayi ya cire ta daga jikin gawar Yazid yana kwantar da shi, ya kalli Yusuf ya ce, "Najeriya za mu tafi da shi." Kai kawai Yusuf ya kaɗa masa alamar to. Ba a wani bata lokaci ba aka ɗauki gawar Yazid zuwa airport. A private jet ɗin suka tafi. Modibbo na riƙe da Yidi don ƙaramin hauka take musu. Direct a gidan mahaifinsa suka yada zango. Abba bai daɗe da dawowa daga wajen aiki ba, dan ko cikin gida bai karasa shiga ba ya ga shigowar su. Tsayawa yana kallon su, ganin su riƙe da abu wanda ya saka gaban sa tsananin faɗuwa. Wuce ta suka yi a falo suka ajiye gawar Yazid. Har lokacin Yidi bata daina ƙananan surutai ba. Kasancewar dare yayi dan an yi makarib lokacin dole Yazid ya kwana. Washe gari da safe sai a kai shi. Abba da jikinsa yayi sanyi yana kallon su ya ce, "Kun yi shiru." Yayi likafanin Yazid yayi. Modibbo yayi yana kallon Abba ya ce, "Babu wani dogon bayani Abba, Yazid ya rasu." Nana da ke makale bakin ƙofa ta fito ta jiyo kalmomin Modibbo na ƙarshe. Ai kuwa a guje ta fito tana kallon su kafin idanunta ya sauka akan Yazid din inda yake. Ta karaso tana jin zuciyarta na yi mata nauyi, hawaye masu zafi na zubo mata, zuciyarta na yin wani irin zugi. Cikin tsananin kuka ta ce, "Dan Allah Yazid ka yafe mana, dan Allah ka tashi ka ce ka yafe mana, ni da anti mun cutar da kai." Anti na ɗaki tana jin su amma kafarta ta hana ta fitowa, fatanta kar na ta tona musu asiri. Rufe Yazid Yusuf ya yana faɗin, "Zan kwana da shi kafin gobe insha Allah." "Oke, mu kwana tare," cewar Modibo yana tashi tsaye. "Ni ma zan kwana," Idi ta faɗa tana kallon su. Babu wanda ya ce da ita komai. Da ƙyar Nusu ta lallaba ta suka shiga ɗaki tare da Nana. Abba kam kwakwaran motsi kasa waye. Washe gari da safe yan uwa duk an zo, haka ma a makota da abokan arziki. Modibbo ne ya yi masa wanka ya shirya shi tsaf. Kana kallon Modibbo ka san cewa ƙarfin hali kawai yake yi. Jijiyoyin kansa sun yi rudu-rudu, idanunsa sun yi jajir. Sallah aka yi masa har an ɗauke shi kenan Yidi ta fito tana tafiya kamar wanda aka kwaye fashewa a cikin fashewa a ciki. Fuskar ta duk ta kumbura. "Dan Allah zan yi magana da shi," ta faɗa hawaye na zubo mata. Sauke shi aka yi. Cikin ƙarfin hali Modibbo ya ce, "Ki yi sauri ko." Kai ta kaɗa masa tana nufar gawar Yazid ta durƙushe a wajen. Yayi likafanin ta tana kallon fuskarsa kamar ta kira shi ya amsa. Kuka ta saki mai ƙarfi. "Mayar da ita cikin gida Muktar, mayar da ita cikin gida Muktar," cewar Daɗi yana kallon Modibbo. Ai kuwa da ƙarfi ta riƙe Yazid tana ihu da surutai. Da ƙyar Modibbo ya bambare ta daga jikin Yazid cikin gidan ya shigar da ita. Ya kalli Nusu ya ce, "Please kulle ta a ɗaki." Kafin Nusu ma ta riƙe ta, ta faɗi sumammiya. Numfashi Modibbo ya sauke yana ɗora ta kan kujera ce, "Ki kula da ita." Kai kawai ta kaɗa mashi kuma shi ma ya fito. Ba su daɗe zuwa sosai suka dawo daga kai Yazid gidansa na gaskiya, wanda muke fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, wanda kowa dama sai ya tafi. Duniya dama gidan aro ce a gare mu. Ka aikata alkhairi a lokacin da kake cikinta, domin kamar jarabawa maka zo zanawa. Iko, kuɗi ko kyanka ba zai taɓa hana ka barinta ba. Wanda ma aka yi duniyar domin shi ya barta. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka ba mu ikon yi maka biyayya, amin ya rabbi. It has been 3 days da mutuwar Yazid. Ana ta kuma karɓar gaisuwa don kusan kullum gidan Daɗi a cike yake. Tun daga ranar da aka kai Yazid, Yidi bata sake magana ba, ko kuka ba ta yi. Kullum kuma tana ɗaki sai ramewa da ta yi cikin 'yan kwanakin. Dama ita ba lafiya ta cika ba. Karfe 8 na ranar Modibbo na zaune a falo tare da su Yusuf. Nusu ce ta fito daga kicin tana kallon Modibbo ta ce, "Yarinyar nan fa ba ta cin abinci, ko magana ta daina. Idan kaga ta saka wani abu a bakinta to ruwa ne, shi ma a ban ɗaki take sha. Ko wanka bana tunanin tana yi, dan tun kayan da muka dawo daga Ingila shine a jikinta. Allah ma ya sa tana yin sallah." Numfashi Modibbo ya sauke a hankali yana miƙewa tsaye ce, "Tana ina?" Ɗakin da suka ta nuna masa. Nufar ɗakin ya trying hard to get right of his sad face. A hankali ya tura ƙofar ɗakin. A zaune ya ganta tana murmushi ita kadai. Kallon direction ɗin da take kalla, he sees nothing amma with his surprise murmushin ta ƙara faɗaɗa yake yi. "Ummu," ya kira sunanta, bata juyo ba ballantana ya sa ran za ta amsa masa. Tsayawa yana kallonta, gani yayi tana ta tashi Ta nufi bangon wajen da gudu, ji kake kum ta buge. Ganin ta kuma nufa za ta kuma bigewa ya saka shi sauran wata yana faɗin, "Me haka?" Wuka ta fasa mai ƙarfi ta ce, "Ka ce kar ya tafi." Bango take nunawa, shi kan babu abin da yake gani. Ƙoƙarin ƙwace kan da take yi daga gare shi, amma ya riƙe ta sosai. "Dan Allah kar ka tafi, dan Allah," ta kuma fada tana riƙe hannunta sosai. Zuciyar Modibba ta karaya, amma ya daure ya riƙe ta ya ce, "Wanda ya mutu baya dawowa." "Ƙarya ne, gashi nan," ta fada tana nuna direction ɗin da take kallo. Modibba ya yi imani babu fatalwa, amma da babu abin da zai hana shi shi ma son ganin ɗan uwan nasa. Ihu ta fara tana fisge-fisge da mugun ƙarfi tun daga falo suna jiyowa, hakan yasa su shigowa ɗakin. Ƙarfin Modibba take son fi gaba ɗaya ta yi losing number 6 ɗinta. Yusuf ne ya karɓe ta daga hannun Modibbo. Ganin tana masa hauka aiko ya dage ya falla mata mari. Daina haukan tai tana kallon sa, idanunta sun zama wani iri kamar sun juye dai. Murmushi ta masa tana ƙwace hannunta daga cikin nashi, ta wuce bakin gado ta kwanta, ta kwanta, bargo ta rufe jikinta. "Yarinyar nan is not okay, sai ta ga kwakwaran likita, sai ta ga likitan ƙwaƙwalwa," cewar Daddy yana kallon su. "Shikenan, gobe sai mu je." Modibo bai iya cewa komai ba, ya fita daga ɗakin, dan shi ma da zai samu damar yin haukan yana so, in ne zai ji sauƙin abin da yake ji a zuciyarsa. Washe gari Yusuf da Yusuf aka tafi asibitin, shi kuma gidan Sarabi ya wuce don ya ɗauko ta. Ta yi mamakin ganin sa, amma yanayin da yake ciki ya tabbatar mata baya cikin kwanciyar hankali. Bayan sun gaisa da mahaifiyarta, ya sanar musu da rasuwar Yazid. Sosai Rabi ta girgiza, ta sha kuka sosai. Babu basu wani daɗe ba suka taho, ita ma gidan Abba ya taho da ita. Har lokacin su Abba basu dawo ba. Ƙarfe 2 na rana Yusuf suka dawo.